Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 18 ga watan Yuli shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. A wannan rana ake sa ran cewa za a san ƙungiyar da za ta ƙarƙare a mataki na uku a gasar cin kofin duniya. Tun da ka sani, tabbas karawa ne tsakanin ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila a wannan wasan da za su murza. Don haka za mu dubi bayanai dangane da wannan kara ƙwarai da gaske kafin mu tsunduma kasuwar musanyar 'yan wasa. Tunda ka sani dama, tunda aka fara gasar cin kofin duniya haka muke tafiyar da bayanan mataki na farko, bayanai a gasar cin kofin duniya kafin mu dangana kasuwar musanyar 'yan wasa. Akwai bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, musamman yunƙurinsu na mallakar ɗan wasa Michael Olise a wannan kasuwa, ko shakka babu. Za mu dubi waɗannan bayanan. Kazalika akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, musamman kan Julian Alvarez, saboda akwai bayanai da wasu mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid suke yi kan wannan ɗan wasan gaba da Barcelona ta tasa shi a gaba a halin yanzu da ke son saya. Duk za mu ji waɗannan bayanan a daidai wannan gaɓar. Kazalika akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wanda yanzu haka suke ƙoƙari na ganin cewar sun murza wasansu na farko, wasannin share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Za su tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wrexham a wannan wasan da za su fafata, kuma tuni Michael Carrick ya kwashi jerin 'yan wasansa suka dangana domin tunkarar wannan kara a birnin Helsinki, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu dubi duka waɗannan bayanan ƙwarai ku da gaske, da rahotannin da ke ci gaba da alaƙanta ƙungiyar ta Manchester United da cefano ɗan wasan tsakiya, wato Manu Kone na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma. Duk zaka ji waɗannan bayanan. Akwai bayanai a cikin sansanin Arsenal, musamman kan raunin ɗan wasa William Saliba. Akwai bayanai kan makoman Morgan Rogers, ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin take zawarcin ɗauka halin yanzu. Akwai kalaman shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille dangane da ɗan wasan su na tsakiya, ɗan wasa Ayyoub Bouaddi, wanda yanzu haka ƙungiyar ta Manchester City take ci gaba da zawarcin sa a halin yanzu. Akwai bayani a sansanin Liverpool ita ma dangane da makomar ɗan wasa Dominic Szoboszlai. Kazalika akwai bayani dangane da ɗan wasa Muhammad Salah, wanda yanzu muna iya cewar mun samu bayani dangane da sabuwar ƙungiyar Muhammad Salah, wanda yake shirin kammala sauya sheƙa zuwa wannan sabuwar ƙungiya tasa, kamar yadda bayanai suka nuna. Duk za mu dubi waɗannan bayanan a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu, domin mu warware su gabas da yamma, kudu da arewa, ko shakka babu, ƙwarai ku da gaske. Eh, sosai ma. Amma kafin sannan bara mu karɓi wannan saƙon albishi, idan mun dawo sai mu ɗora a gasar cin kofin duniya, bayani da ya shafi maganar karawar ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa. Me kake jira har yanzu baka fara amfani da Terra Data Swap ba? Kana ɓata kanka lokaci. Ka san su sun zo da wani sabon abu ne. Idan har ya zama na cewar akwai kuɗi da ka saka a katin waya da yawa, ya zama na cewar kuɗin sun yi yawa, ka yi kuskure, kana iya tuntuɓar su cikin sauƙi, za su mayar maka da wannan kuɗin ya dawo kuɗi a asusunka na account cikin kwanciyar hankali. Tuntuɓar su kawai za ka yi akan 08035280564 ko kuma lambar wayarsu ta 09064472990. Cikin kwanciyar hankali za su ɗauki wannan kati mai yawa su mayar maka da shi kuɗinka yanda ka saba da shi a account ɗinka cikin kwanciyar hankali. Kuma abin da yasa nake so ka yi amfani da Terra Data Swap a daidai wannan lokaci shine duk lokacin da ya zama na cewar ka kawo wani, shi ma ya ribantu da wannan shafi nasu, cikin kwanciyar hankali za ka dinga samun kuɗaɗen shiga daga rawar da yake taka wajen tafiyar da abubuwa wannan shafin. Cikin minti kaɗan ka dangana shafin Play Store cikin kwanciyar hankali, ka sauke manhajar Terra Data Swap akan wayarka ta hannu. Akwai link ɗin a wannan bidiyon. Cikin kwanciyar hankali kana sauke shi kawai za ka yi rijista, za ka samu dukkan wani abu da kake buƙata domin ganin cewar ka samu data cikin kwanciyar hankali. Suna sai da data na MTN, akwai na Airtel, akwai Glo, akwai kuma na Nine Mobile. Kazalika masu amfani da website, akwai API na website da suke ɗauke da shi, wanda tabbas cikin kwanciyar hankali duk za ka samu wannan biyan buƙatan. Ka dangana shafin su na www.terradataswap.com.ng domin samun biyan buƙata, ka kuma ci ribar wannan sauƙin da aka maka.
Ka san me, akwai wani ƙaton kifi da nake son kamawa ne, ban san ya abin zai kasance ba. Faifan bidiyon ku dai na gobe ranar Lahadi, shirye-shiryen tunkarar wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya tana ƙasa tana dabo, amma ku yi fatan in kama wannan kifin da wuri. Ka gane ai, in na samu na kama kifin nan da wuri ina iya dawowa kuma ya tafi a matakin da ake tsammani. Ƙwarai ku da gaske, amma ana iya samun sharri, amma dai zai zama da cewar bayani ne kawai dangane da wannan wasan ƙarshen. Ba wani dogon bayani dangane da maganan wannan, wato bayani da ya shafi kasuwar 'yan wasa, babu shi gaskiya. Babu wataƙila, amma dai bari mu gani. Eh, in Allah ya sa na samu abin da nake so da wuri, kaga shikenan. Sai in da kawai sai a ci gaba da fafata, amma fa tana ƙasa tana dabo ne a halin yanzu. Bari dai mu jira mu gani. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Bayani na gaskiya shine karawar ƙasar Ingila da ƙasar Faransa wasa ne da za a buga shi da misalin ƙarfe 10 na dare agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Wasa ne wanda magana ta gaskiya shine kowane ɗan wasa zai gaya maka in akwai wasan da ba sa son buga shine wasan neman gurbin na uku a kowane gasa ne. Ba gasar cin kofin duniya ba, ba gasar cin kofin nahiyar Afirka ba, in dai wani neman gurbin na uku ne, babu ɗan wasan da zai ce maka yana son buga irin wannan wasan. Sun tsani wasan, ba sa son sa ko na minti guda, amma babu yadda suka iya. Dole ne a cika doka da ƙa'ida, dole ne kuma a bi sahun duk wani bayani da ya shafi maganar wannan wasa, lallai lallai a buga shi yadda aka tsara shi. Babu yadda aka iya. To yawanci ma masu horaswan dai hutar da 'yan wasan su kawai suke. Ana ba da mintuna ne waɗanda ba su buga wasanni ba yawanci a gasar ta cin kofin duniya, ana ba su dama ne kawai su ma su shigo su gwada iyawansu shikenan, ko kuma ya zamana cewar dai ba su zuwan banza ba. Nace to kaga Thomas Tuchel akalla a wannan karan sai ya hutar da wasu 'yan wasan, musamman 'yan wasan da suka haɗa da irin su Declan Rice, wanda tabbas ya nuna gajiya ƙarar a fili da kuma rashin lafiya a wasannin su guda biyu da suka gabata, sai a ba da dama a Kobbie Mainoo. Ƙwarai ku da gaske. Mainoo na Man U ba, sai a bashi dama, duk da na ga akwai bayanin da ya fito ake cewar lokacin da ƙungiyar ta ƙasar Ingila ɗan wasan Declan Rice ya samu rauni. Eh, raunin da ya fara samu kafin karawarsu da Panama. Mai horaswan ya saka Mainoo ya buga wannan gurbi da Declan Rice yake buga, amma bai bashi abin da yake tsammani ba, bai gamsar da shi ba ko na minti guda. Shi yasa kawai ci gaba da girka shi abinci. To sai ma kuwa shi yasa kawai ci gaba da girka shi abinci. Nace to akalla wannan wasan a bashi wasu 'yan mintuna a ga me zai iya. Eh, a bashi dai a ga iyawarsa, ka gane ai. Akalla dai shi ma Bukayo Saka ya buga wani wasa kafin kammala gasar cin kofin duniya. Bellingham da shi da Kane da suke yaƙi na ganin sun lashe takalmin zinare su samu dama su ma su taka rawa a cikin wannan gasa. Haka zalika sansanin ƙasar Faransa ita ma 'yan wasa irin su Rayan Cherki da ba su buga wasu wasanni ba, Lacroix shi ma a bashi dama ya fara wasan sa ta biyu, ka gane ai. Duk irin su duk a sanya su. Duk su ɗan samu dama. Jean Philippe Mateta duk su ɗan bubbuga. Akalla dai ya zamana cewar an buga shi ne abin da ake shirin yi a cikin wannan kara gaskiya. Duk da na ga akwai wata muhawara da ake tafka yanzu haka tsakanin 'yan Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dangane da maganar takalmin zinare na gasar cin kofin duniya. Na ce Allah sarki ƙwallo, ƙwallo tana da hatsari wallahi tallahi, na gaya maka wallahi ƙwallo yana da hatsari. Wai bayani ake na cewar duk ƙwallon da Mbappe zai ci a wannan wasan ba shi da tasiri a maganar lashe takalmin zinare. Na ce to ba gasar cin kofin duniya ba ne wasan? Tsakani da Allah dai ai duk ƙwallon da Mbappe zai zira tana cikin lissafin ai. In zai ci ƙwallo biyar ne za a saka masa ƙwallo biyar akan takwas ɗin da yake da shi. In zai ci uku haka, ko nawa ya ci za a ɗora masa. Kuma saboda waɗannan ƙwallayen suna iya kasancewa tsakaninsa da Lionel Messi bambanci ya kuma lashe wannan takalmi. Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa, to ƙwallo ne duka ai. Yawwa, duk yana cikin lissafi idan har ya zama na cewar an kammala ta gasar cin kofin duniya ana kan kan kan. Ka gane akwai ababe da dama da ake amfani da su wajen bambance mutumin da ya samu nasarar lashe wannan takalmi. Sosai ma kuwa ana iya amfani da su, wannan ma sai dai idan an ga dama. Kaga kamar shekarar da ta gabata Kylian Mbappe shi ya lashe wannan takalmin kai tsaye. Sosai ma kuwa shi ya lashe takalmin ya tafi da abinsa gida cikin kwanciyar hankali. To a wannan karan idan ba a samu wannan wato mutum guda ɗaya da ya fice wajen lashe takalmin ba, ka gane ai, za a zauna ne a dubi bayani na maganar ba da tallafin zira ƙwallo. Idan ta yi kan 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 za a duba kuma duk a ga yawan mintunan da kowa daga cikinsu ya buga da yanayin tallafin zira ƙwallon da ya bayar da kuma yawan ƙwallayen da ya zira. To a nan dole za a samu ɗaya da zai ba da rinjaye wa mutum ɗaya ya kuma lashe wannan takalmi. Amma duk ƙwallayen da Mbappe zai zira a wannan wasan suna cikin lissafin gaskiya. Ka gane wasan da 'yan ƙwallon ma ba sa son buga bai kamata mu ɓata lokacin mu a kansa ba. Kawai dai za mu jira mu gani ƙarfe 10 na dare yadda abin zai kasance. Eh, ƙwarai kuwa in na samu abin da nake so da yardan Allah na dawo da wuri shikenan. In kuma ban dawo ba to ma jira kawai mu ga yadda abin zai kasance wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Yanzu ba ni da kuzarin da zan iya bayani kan wasan ne gaskiya. Saboda me? Wallahi na je na yi wani musu ne da 'yan gidanmu mutum uku.
Dukan suna goyon bayan Messi, ni kaɗai ina goyon bayan Ronaldo aka fafata. Amma ka san ni ai ƙwararre ne, na sama kaina mafita yi haba ba minti nawa ne. Ni na lashe musun aiki. Billahi lazi ni lashe ta. Wasan zancen kake so. Kai mu dangana kasuwar musanyar 'yan wasa yanzu haka mu ji bayanan da suke fitowa, musamman sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Barcelona, bayanai a sansanin Manchester United, Arsenal, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool gaba ɗaya. Na ga akwai wanda yake cewa sunansa Muhammad wane ne yake cewa wai zai faɗa masa kuɗin kaza a Najeriya zai saya min kaza. Na ce masa ya turo 20,000, har yanzu na ji shiru. Ka turo 20,000 ka gani, cikin kwanciyar hankali zan samu wata kaza in ci. Yanzu kana ganin zama ma ya gagare ni saboda Allah, ka dai turo kuɗin ka gani zan zauna yi. Habawa zan zauna yi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙungiya ce kamar yadda ka sani wanda yanzu haka ta dage lallai lallai tana ƙoƙari na ganin cewar ta ci gaba da inganta tawagarta a wannan kasuwa. Amma a wannan karan bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa Real Madrid ɗin ƙungiya ce wacce tana ganin yanzu duk wani aiki gagarumi da yake gabanta ta riga ta kammala shi a wannan kasuwa. Ba ta da wani cefane muhimmi da ya rage mata, yanzu kawai ƙarishe ne duk wasu muhimman cefanenta da ta sa a gaba kafin tunkarar wannan kasuwa ta kammala shi, kamar yadda rahoto ya tabbatar daga jaridar Marca ta ƙasar wato Sifaniya. Nace to kaji dai cefanen ku duk an kammala su. Nace kuskuren ku tsakiyar filin nan, kuskuren ku tsakiyar filin nan madari, kuskuren ku tsakiyar filin nan. Yawwa, yanzu kowa ya shiru tun da har aka zo aka yi bayanin cewar gasar cin kofin Club World Cup zai wahalar da Real Madrid, suka ce za su iya, yanzu sun sha jinin jikinsu. In muka yi magana shiru suke. Na ce to akalla dai ko ba komai mai ɗaukan darasi ya ɗauki darasinsa, mu ko za mu ci gaba da aikin mu, amma kuskuren ku tsakiyar filin nan, kuskuren ku tsakiyar filin nan. Amma ba mu san shirin boka ba, ba mu san shirye-shiryen ƙungiyar ta Real Madrid ba. Da ofisa ya ce wanda yake tambaya wane ne boka, wai ta aka Jose Mourinho ya zama boka, ya ce lokacin da Mourinho ya bokancinsa baka kallon ƙwallo ne a Madrid, shi yasa nace gaskiya dai. Gaskiya Mourinho ai tsohon Gwaska ne, tsohon boka ne. To yanzu bayanan sun tabbatar da cewa duk da wannan bayani na maganar cefane fa an kammala shi. Ƙungiyar ta Real Madrid bayanai sun ƙara tabbatar da cewa yanzu ta fara shirin yin tayinta na farko domin mallakar ɗan wasa Michael Olise. Amma idan ka ga wannan tayi ya shiga, to tabbas ɗan wasa Michael Olise ya bayyana wa duniya ne ƙarar a fili cewar yana son danganawa Real Madrid. Saboda ita Madrid ba ta so ya zama da cewar an samu wani yaƙi tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ko na minti guda. Ba ta son wannan magana na ai wani rikici ko wani abu ya faru, duk ba ta so. Abin da take so kawai shine zama da cewa cikin sauƙi ta mallaki Olise ba tare da an buga hankali ba ko na minti guda, ba tare da wani ransa ya ɓaci ba ko kaɗan. So suke kawai ana zuwa furfurfurfur a gama ta wuce wajen, saboda Olise dama ya riga ya bayyana sha'awarsa na cewar yana son danganawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Real Madrid ɗin, shine abin da zai sa su yi wannan. Sosai ma kuwa shine abin da zai sa su wannan, amma an ba haka ba kai ina an ce Madrid ɗin zai wuya ta yi wani motsi tukuna. Zai wuya ta yi wani motsi da ya zuwa yanzu. An bayyana cewa Real Madrid ɗin a shirye take, in euro miliyan 200 ne za ta biya, in 250 ne za ta biya. Kawai babban damuwar ta shine ta san ga abin da take buƙatar yi domin mallakar Olise a wannan kasuwan. Yace to yanzu duk da ya gaya muku cewa yana son zuwa, kun ce sai ya fito bainar jama'a ya yi bayani, ka kun bar shi a ruwa. Kun bar shi a ruwa, duk da dai ba manyu ba ne balle mu ce guduwa za su yi. Amma dai tabbas tun da gaji suna wannan magana su sun san me suka hango ne, shi yasa Florentino Perez ɗin da mutanensa sun san me suka gano ne, shi yasa ake ta wannan bayanin na cewar akwai abu kaza da ake buƙatar shi Michael Olise yayi, wanda shine ya fito ya bayyana sha'awarsa ƙarara a fili na cewar yana son dangana ƙungiyar ta Real Madrid a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Bari mu zuba ido lamarin mu ga yadda zai kasance a kwanaki masu zuwa kan lamarin wannan ɗan wasa. Amma dai euro miliyan 200 zuwa 250, wallahi sai ka tafi. Wallahi tallahi sai ka tafi, na ma rantse Allah sai ka je, wallahi za ka tafi. Ka je kawai, mun gode. Gonzalo Garcia, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, bayanai sun tabbatar da cewar ya shammaci duka masu horaswa a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid na irin rawar da yake taka a sansanin atisaye yanzu haka, musamman yanayin kuzari da kuma lafiya da yake nuna a sansanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Ya ce to kaga wanda suke ƙoƙari na ganin cewar sun ci gurbi a tawagar ƙungiyar ta Real Madrid, amma ni ne shi zan je a ruwa. Gonzalo Garcia ba ko ban bar Madrid ba, gaskiya zan je a ruwa, saboda na san akwai Mbappe, akwai ɗan wasa Rodrigo da ka iya buga wannan gurbin. To Mbappe yaushe ma ya rasa wasa da har zan buga, da har zan zauna in ta jiransa kullum? Yana buƙatar lokutan, yanzu ne lokaci, shekararsa 21, yana buƙatar lokutan taka wasa wa tawagar farko.
Wannan lokutan su ne za su taimake shi ya inganta kansa, ya samu ci gaba, ya haɓaka. In dai bai samu mintunan nan ƙarƙashin wato aljihunsa ba, to gaskiya akwai damuwa. Ba ƙaramin damuwa ba ko akwai gagarumin damuwa a gabansa a daidai wannan lokaci. Sosai ma kuwa, amma bari mu jira mu gani yanda al'amarin zai kasance a kwanaki masu zuwa kan lamarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunan su Real Madrid a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, tunda tabbas ka gani da alama dai boka zai ajiye wannan ɗan wasa. To idan ya ajiye shi, magana ya riga da ya ƙare kan maganar cibano lamba 9 da ake ta ba'asi a baya cewar yana buƙatar wani lamba 9 wanda zai buga ƙwallo kuma ya kasance akwai bambanci tsakaninsa da Kylian Mbappe. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Yanzu ka san me, mu kutsa kai sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu ji bayanan da suke fitowa tunda muna ƙasar Sifaniya ne a halin yanzu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ƙungiya ce wanda yanzu haka bayanai daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa tana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad a ƙoƙarinta na ganin ta mallaki Mikel Oyarzabal a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Sosai mako ana sa ran cewar mako mai zuwa yarjejeniya za ta ɗauki ɗumi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da Real Sociedad a ƙoƙarinsu na ganin cewar sun ƙulla yarjejeniyar sallamar da wannan ɗan wasan gaba wanda yanzu haka yake sansanin ƙasar Sifaniya yake taka musu rawar gani a gasar cin kofin duniya. Bayanan sun tabbatar da cewar wannan yarjejeniya tana iya zama makullin da za ta buɗe yarjejeniya tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ɗin kan ɗan wasa Julian Alvarez. Sosai ma kuwa, Barcelona an bayyana cewar tana shirin mako mai zuwa za ta tuntuɓi Atletico Madrid ta yi ƙoƙari na ganin ta mallaki Julian Alvarez. Alvarez kamar yadda ka sani ya riga ga musu aniyarsa na ganin cewar ya bar ƙungiyar, ya furta ba'asi a bakinsa na cewar tabbas yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, duk da bai bayyana ga ƙungiyar da ke son zuwa ba. A daidai lokacin da wannan rahoto yake safa da marwa a shafukan sada zumunta, sai ga shugaban ƙungiyar ta Atletico Madrid Enrique Cerezo shi da kansa ya fito ya bayyana cewar tabbas Joan Laporta ya san ƙungiyar da ɗan wasa wato menene sunansa Julian Alvarez zai taka leda kakan wasa mai zuwa. Ya ƙara nanata wannan zancen, ya ce tabbas ya san ƙungiyar da zai taka leda. Eh, ya sani. Abin da ya ƙara faɗa kenan, ya ce tabbas ɗan wasa Julian Alvarez ɗan wasa ne wanda zama zai Atletico Madrid kuma yana son zama ne a cikin sansanin ƙungiyar, shi yasa za su ajiye shi. Yace kowa yana yin kuskure, kuma ɗan wasa Julian Alvarez ya yi kuskure wajen yin suɓutar baki ya faɗa abin da ya faɗa, kuma duk kuskuren da kai ana iya yafe maka. Yace to don haka tabbas an yafe wa ɗan wasa Julian Alvarez ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ya ci gaba da buga wasanni. Nace ai ba kai kake magana da yawun magoya bayan ƙungiyar ba, shi ya san irin zagin da zai sha. Kwarai ko da gaske, ɗaya daga cikin manyan mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar shi ma karan kansa Angel Martin Gil ya tabbatar da cewa ɗan wasa Julian Alvarez ɗin ba za su sayar da shi ba. Abin da ya ƙara faɗa kenan, shi ma ya ce ba za su sayar ba, ko an yi tayin euro miliyan 100 ne, euro miliyan 150 ko euro miliyan 200, duk ba za su sayar da ɗan wasan ba. Shi ko Alvarez gani yake yanzu duk duniya ba wanda aka yaudara irinsa. Yana ganin ba a kyauta masa ba ko na minti guda. Alƙawarin da aka yi da shi ba haka ba ne. Duk wannan bayanin da ake yi ba zancen da aka yi da shi ba kenan, shi yasa shi yake jin takaici na duk irin waɗannan ba'asin da suke yawo a duniya na cewar ƙungiyar ta Atletico Madrid ba za ta sallamar da shi ba. Na ce Allah sarki, kana cikin rikici gaskiya Alvarez, kana cikin rikici gaskiya, ranka dole ya lalace saboda ba kyauta maka ba. Shi yasa nake ƙara nana da zancen cewar yanzu ba duk wani ɗan wasa abin da ya kamata yana yi kawai shine in har ya zama da cewar an shiga matakin da kake da yarjejeniya da ƙungiya, ka rubuta a rubuce ka kawo, shugaba ya sanya hannu, kai ma ka sanya hannu, jami'in ka ya sanya hannu. Eh, in ka ga dama ma a ƙaro mutane, zama da cewar an samu shaidu waɗanda za su tabbatar da cewar wannan yarjejeniyar an yi ta. Kaga idan aka zo irin wannan wurin ba ma wahala. Cewa za ka yi to fa ai dama an yi yarjejeniya kamar yadda ka sani, kuma yarjejeniyar ga ta a rubuce akan takarda. Ni da kai muka amince cewar tabbas wannan bayani haka yake, don haka babu wani dogon zance ba. Gajeren zance ne na maganar ku cika alƙawarin da kuka ɗauka shi kenan. Amma yanzu kaga ana ta kwan gaba kwan baya, ana ta kwan gaba kwan baya. Abin sai dai kawai Allah ya sauke. Karim Adeyemi ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take shirin kammala ɗauka, yanzu bayanai sun tabbatar da cewar ana sa ran a wannan rana ta Asabar ko kuma ranar Lahadi mai zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta tabbatar da kammala ɗaukan wannan ɗan wasa. An samu wani ɗan jinkiri ne na takardu da ake rattaba hannu a kai tsakanin Borussia Dortmund da ƙungiyar ta Barcelona. Wannan jinkirin shine abin da ya kawo wannan tsaiko na har yanzu Barcelona bata tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Karim Adeyemi daga Borussia Dortmund ɗin ba, kamar yadda waɗannan rahotannin suka bayyana. Na ce to ai shikenan, muna jira. Eh, muna jira. Barcelona bayanai sun tabbatar da cewa ba ta da wani shiri a halin yanzu na ganin ta ce bana wani sabon ɗan wasan tsakiya, duk da raunin da Frenkie de Jong ya samu. Shi ma Marc Casado, wannan rauni ba zai hana shi barin ƙungiyar ta Barcelona da yake ƙoƙari ba. Barcelona an bayyana cewar ɗan wasan ta Marc Bernal da shi da Gavi su ne mutane guda biyu da za su kasance za su ci gaba da taka leda tare da Pedri a tsakiyar filin ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Akwai Joan Garcia ma da shi da Andreas Christensen da Tommy Marquez, wanda duka Hansi Flick yana ganin cewa za su iya tallafa masa a tsakiyar fili domin ci gaba da kare darajar Barcelona a kakan wasa mai zuwa, kamar yadda waɗannan rahotanni suka bayyana. Ce to hankalinku a kwance yake ai, ba ku da damuwa. Luis de la Fuente, mai horas da 'yan wasan ƙasar Sifaniya, shi ma shi da kansa ya tabbatar da cewa matashin ɗan wasan gaba na ƙasar Sifaniya Lamine Yamal ɗan wasa ne wanda fa tabbas ya yi atisaye daidai da yadda kowa yake atisaye a ranar Juma'a, don haka ya shirya tunkarar wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya kuma zai buga wasan. Ya ce Allah kai mu, in bai buga ba ma dai rikicin ku ne na cikin gida. Akwai bayanai sansanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ma Manchester City da Liverpool gaba ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ƙungiya ce wacce yanzu haka Michael Carrick, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, ya kwashi tawagar 'yan wasansa sun dangana wato domin murza leda wasansu na sada zumunta na farko a shirye-shiryensu na tunkarar sabon kakan wasa. Eh, za su tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wrexham. Carrick ya kwashi jerin 'yan wasa irin su Andre Santos, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin sabo. Tielemans bai dawo saboda yana hutun murza leda a gasar cin kofin duniya. 'Yan wasa irin su Harry Maguire, akwai ɗan wasa Bryan Mbeumo, Joshua Zirkzee, duka a cikin sansanin ƙungiyar Michael Carrick ya kwashe su sun dangana birnin Helsinki domin tunkarar wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wrexham. Na ce gaskiya ne, Old Man U ɗan bala'in nan. Sun shirya, sun tafi kuma fafata wasansu na farko. Bari mu ga ya wasan za ta kasance. Eh, ƙwarai ku da gaske, bari mu ga ya wasan za ta kasance. Ka san na fara bayani dangane da ɗan wasa Kobbie Mainoo a cikin sansanin ƙasar Ingila, irin gwagwarmayar da yake a halin yanzu. Ka san shi Tuchel, matsalar da aka samu shine ya ba wa yaron dama a sansanin atisaye, sun buga ƙwallo tare da Elliot Anderson, shi kuma bai gamsar da shi ba gaskiya. To an bayyana cewa tun daga wannan lokacin ɗan wasa Kobbie Mainoo duk lokacin da aka buga wasa yana riga kowa barin fili. In an buga wasa ana tashi ba yana riga kowa barin fili, kuma duk wani lokaci da ake ganin sa a sansanin ƙungiyar ta ƙasar Ingila ya toshe kunnuwansa ne kawai yana jin abin da yake ji shi kaɗansa. Na ce to fa ransa ya lalace kenan, shi ma ransa ya lalace kenan. Ba maganar buga hankali ba ne fa, ba maganar ɓata rai ba ne, maganar sauke kai ne, ka koyi abin da mai horaswa yake so ka koya. Kai yaro ne, ba kai ta ɓata rai saboda a'a, ba haka ake ba. Ba haka ake ba. In kana son koyon abu ba, kada ka kuskura ka bari wai a baka haushi a kai ka matakin da ma ba za ka saurari kowa ba, sai dai kai ta ɓata rai ka koma gefe kai kaɗai, ka cuci kanka. Wallahi ka cuci kanka. Maganar gaskiya kenan, ka sake jikinka, kai fara'a, ka shiga duk wani lungu da saƙo. Yanzu kaga kamar yadda ya haɗu da su Rice ɗin nan da shi da su Elliot Anderson, su Jude Bellingham, akwai abin da ya sa duk suka fi shi. Ka gane dalilin ai. To sai ka tsaya ka gani shin kai wace riba za ka ci domin ganin cewar kai ma ka taka tare da su a wani matakin. Ko da baka taka tare da su ba, dai zamana cewar ka bar matakin da kake ka inganta kanka. Su Bellingham nan ka biye su ba ƙaramin taimaka maka za su yi ba. Su Rice ɗin nan da kake gani da Elliot Anderson ba haka kawai ake sayan su fan miliyan 100 ba. Ba haka kawai ƙungiyoyin da suka saye su suka biya sama da miliyan 100 kafin su mallake su ba. Su ukun nan ma musamman. Amma Mainoo shi ransa ya ɓaci kawai shikenan, yana ta fufu da hanci kawai, ya toshe kunnuwansa kar ma ya ji bayanin kowa, ya ci gaba da sabgogin gabansa. To za mu jira mu gani. United ɗin yanzu bayanai sun tabbatar da cewa tana shirin yin tayinta na farko domin mallakar ɗan wasa Manu Kone daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma. Tunda Roma tare da Kone so suke a sama masa mafita nan ba da jima ba, don so suke sun shin ina akalar makomarsa ta sauya a halin yanzu daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma, shin zama ne ko tafiya ne? In zahaba zahaba ne kawai, in jalasa jalasa, ba ma wahala, cikin sauƙi. Shi yasa ita Roman take so ta sani shin ya ne abin zai kasance. Ka san Man U suna zawarcin ɗan wasa Crysencio Summerville na West Ham United. To yanzu ita ƙungiyar ta wato Roma an bayyana cewa ta ƙulla yarjejeniyar kontragi da ɗan wasa Crysencio Summerville, kuma ya amince da wannan yarjejeniya duka, ya sanya hannu akai. Abin da ya rage kawai shine su ƙungiyar ta Roma ta ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United domin mallakar Crysencio Summerville a daidai lokacin da.
Marcus Rashford aka bayyana cewa zai dawo sansanin atisayen Man U a ranar 10 ga watan Agusta. 10 ga watan Agusta zai dawo. Eh, 10 ga watan Agusta zai dawo a daidai lokacin da ake ganin shi kama ya dawo ɗan wasan Man U ma an wuce wajen kawai yanzu ba ma wani zancen buga hankali, ɗan wasan Man U ne shi. A to shine dai ɗan wasa ne shi, to waye zai saye shi? Awa babu mai sayan sa. Barcelona ta ƙi, dama ita ne ya kamata ce ta rufa mar asiri ta saye shi tunda ya fito ya musu godiya. Ƙwarai kuwa, to bayan nan kuma sai waye ne? Babu kowa, babu. Ƙwarai kuwa da gaske babu kowa, amma bari mu jira mu gani. Bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Ɗan wasa Marcus Rashford wanda a baya ma an yi ta bayanin cewar ƙungiyoyi irin su Aston Villa, Arsenal duka sun shiga cikin lissafin, amma yanzu kowa ya ja jiki ya watse ya bar Man U da kaya. Amma ka san mene mai da hankali a kai ne? Akwai wani bayani da na karanta dangane da tsakiyar filin Manchester United ɗin cewar an sayi Youri Tielemans, an sayi Andre Santos. To yanzu ya ne abin zai kasance? Youri Tielemans, Andre Santos da shi da Bruno Fernandes a lokaci guda za su buga wasa? Ko Kobbie Mainoo, Youri Tielemans da shi da Bruno Fernandes ne? Bayanin ya ce in dai har haka ne to tsakiyar filin Man U zai zama kamar labule. Wucewa kawai za a dinga yi saboda babu wani ɗan ƙwallo da yake da kuzari da lafiya tare da mai da hankali wajen tare gida. A daidai lokacin da ake buƙatar irin wannan tare gida a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United ba gaskiya. Na ce to guda ke ku sai Manu ƙonan manan haka ne. A to ku dage ku saya. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kai mu dangana sansanin Arsenal kafin mu karkare ta sansanin City da Liverpool a cikin wannan faifan bidiyo. William Saliba, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kamar da ka sani a halin yanzu ɗan wasa ne da yake fama da rauni a cikin sansanin ƙungiyarsa ta ƙasar Faransa a daidai lokacin da ake gab da kammala gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. To yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal an bayyana cewa wannan rauni da Saliba yake fama da shi rauni ne da yake ƙoƙarin tilasta musu cewar lallai lallai ya kamata su zauna su sake duba na tsanaki dangane da maganar ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar yanzu haka kafin su yanke hukuncin shin menene abin da za su yi a wannan wata na Janairu a wannan kasuwan. Ƙwarai kuwa, lissafin su kenan. Lissafin su kenan a halin yanzu. Yanzu bayanan sun tabbatar da cewa dama Arsenal ta shigo wannan kasuwar ne da aniyar cewa idan har ya zama da cewar lissafi ya tafi daidai za su iya cefano sabon lamba biyu a wannan tawagar nasu, ko kuma lamba biyu wanda zai kasance zai iya buga wannan gurbi nasa na biyu kuma zai iya buga ɓangaren tsaron baya ta tsakiyar biyar da shida cikin kwanciyar hankali. Sosai ma kuwa, abin da bayanan suka tabbatar kenan, cikin kwanciyar hankali zai iya buga wannan gurbi gaba ɗaya. Gurabe guda biyu. Eh, shine abin da suka shiga lissafi da shi, amma kuma wannan raunin da Saliba ya samu shine abin da ya ji gwargwada lissafin gaba ɗaya. Amma duk da haka an bayyana cewar yanzu Arsenal lissafin da shi ne ta sallamar da Benjamin White. Idan Benjamin White ya tafi shikenan sai ta duba ta gani shin waye ne zai iya buga waɗannan guraben guda biyu a lokaci guda kawai sai a siyo. Abin da suke son yi kenan a halin yanzu. Dan yanzu bayanan sun tabbatar da cewa akwai ɗan wasa Ezri Konsa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da Mikel Arteta yake ganin cewar zai iya wannan aikin. Zai iya buga gurbinsa na lamba biyu, zai iya buga gurbin ɓangaren tsaron baya ta tsakiya ta hannun dama, duk zai iya buga. Duk zai iya buga. To shi yasa Arteta yake ganin tabbas ɗan wasa Ezri Konsa ɗan wasa ne da idan ya mallake shi tabbas zai samu abin da yake buƙata cikin kwanciyar hankali. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ƙungiya ce wacce take shiri mako mai zuwa za ta ga yadda abin zai kasance dangane da lamarin ɗan wasan, wato ɗan wasan ƙungiyar ta Aston Villa Ezri Konsa, tunda an kammala gasar cin kofin duniya. Lissafin su kenan, lissafin su kenan. Bayanan sun bayyana cewa bambancin da ke tsakanin Arsenal yanzu haka da Aston Villa shine bambanci na maganar farashin ɗan wasan. Yake to in dai maganar farashi ne ai ba ku kaɗai ba ne sosai ma ku ba ku kaɗai ba ne gaskiya. Ƙungiyar ta Arsenal yanzu an bayyana cewa tana dogon tattaunawa kuma tattauna nisa tsakanin da Aston Villa dangane da ɗan wasa Morgan Rogers. Morgan Rogers yanzu an ce Arsenal ta yi tattauna mai kyau tsakaninta da Aston Villa, kuma mako mai zuwa ne take sa ran cewar ma za ta kammala duk wani bayani akan maganar yarjejeniyar fam miliyan 100 Morgan Rogers kawai ya zama mallakin sun. Na ga maka lissafin su kenan, wallahi lissafin su kenan cikin kwanciyar hankali, nazarin da suke kenan. Mako mai zuwa kawai za su kulle yarjejeniya, shikenan Morgan Rogers ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ya bi sahun Christos Tzolis, ɗan wasa sabo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Arsenal ɗin ta cefano daga wato a daidai wannan lokaci ƙasar Belgium, wato daga Club Brugge akan kuɗi fam miliyan 34 idan baka manta ba. Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. Nace to ai gashi kuna magana da Aston Villa kan ɗan wasa Ezri Konsa, kaga tunda kun ce kan ɗan wasa Morgan Rogers, kaga shikenan sai ku haɗa da Ezri Konsa ma a wuce wajen kawai.
Sai ku haɗa, wataƙila ku musu wani dunƙuli na 150 shikenan ko 140, kaga shikenan an wuce wajen ai, shikenan an wuce wajen, ba ma ɓata lokaci ko na minti guda. Eh, ba ma ɓata lokaci, bari dai mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance tsakanin Arsenal da Aston Villa kan waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu, Ezri Konsa da shi da wane ne? Da shi da ɗan wasa wato na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wacce da shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin kan ɗan wasa Morgan Rogers shi ma da duka ake wannan lissafi da su a halin yanzu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille ƙungiya ce wacce shugabanta yi bayanin cewar tabbas ɗan wasa, wato menene sunansa, Ayyoub Bouaddi, ɗan wasa ne wanda tabbas suke son ya ƙara zama na aƙalla shekara guda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Lille ɗin. Abin da suke so kenan gaskiya, abin da shi shugaba ya bayyana kenan. Ya ce suna son ya zauna aƙalla na kakan wasa guda kafin ya bar ƙungiyar. Yanzu bayanai sun ce tattauna ana nan ana ci gaba da yin ta tsakanin City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille ɗin kan wannan ɗan wasa, kuma har yanzu dai ana ganin farashin euro miliyan 100 nan bai sauka ba. Bai sauka ba, amma rahotannin sun ce idan har City ta amince ta bar shi ya ƙara shekara guda a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille, to ana iya sallamar da shi akan wannan kuɗi ƙasa da fam miliyan 100 ko euro miliyan 100 kai, za a iya sayar da shi a ƙasa da wannan euro miliyan 100 ya dangana wata sabuwar ƙungiya. Na ce gaskiya ne, gaskiya ne mana, gaskiya ne. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a nata ɓangaren ta tabbatar da kammala ɗaukan ɗan wasa Dominik Szoboszlai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool sosai ma kuwa. Ya rattaba hannu akan kwantiraginsa. Dominik Szoboszlai ɗin ya zama da kyau yanzu ya sabunta kwantiraginsa a cikin sansanin Liverpool, zai ci gaba da taka mata leda na tsawon shekaru 5 gaba masu zuwa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ga ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas, ƙungiya ce wacce yanzu haka ta ƙulle yarjejeniyar baka da ɗan wasa Mohamed Salah domin ganin cewa ta ɗauki Salah akan yarjejeniyar kwantiragi na shekara ɗaya da kuma ƙarin shekara ɗaya. Ka san nawa za a biya shi albashi? Euro miliyan 12 duk shekara. Euro miliyan 12. Duk euro miliyan 10 kuɗaɗe ainihin albashinsa, euro miliyan 2 kuma kuɗaɗen garaɓasa. Ka san lokacin da suka sayi Trossard ne, magoya bayan ƙungiyar da suka zo sunan Salah kawai suke kira, suna ta ihu suna kiran Muhammad Salah, Muhammad Salah. Yanzu gashi shugaban ƙungiyar ya kawo musu Muhammad Salah. Ce burinsa ya cika yanzu ta ga Muhammadu ga su ɗan ƙwallon da suke son saya. To dama irin Salah kan yanzu da suka zo matakin ƙarshe, ai da irin waɗannan bayanan ne za su iya taimakon kansu su sama kansu mafita. Irin waɗannan yarjejeniya a yankin ƙasar Turkiyya, yankin ƙasar Saudi Arabia, gasar cin kofin MLS ta ƙasar Amurka shine kwanciyar hankalinsu. Kuma Salah yanzu ya yi dabara in dai ya amince da wannan ƙungiya ta Besiktas ɗin, euro sa miliyan 12, ba wani maganar haraji na buga hankali, zai je ya kwashe kuɗaɗensa cikin kwanciyar hankali ya zama gwaskan Gwaska shi ma. Allah kunna ga maka. To za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kai. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.